Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmai, sunana Nana Firdausi Adam, wacce take gabatar muku da littafin hadisi na ɗaliban islamiyya mai suna Uswatun Hasana, littafi na biyu. A darasin da ya gabata mun tsaya a hadisi na 12. Yau insha Allah za mu ɗora da hadisi na 13. Al-hadithu thalithu ashara, hadisi na 13. Fi tahrimi ta'zibi bin nar, a cikin haramcin yin hukunci ko kuma yin azaba da wuta. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, innan nara, lallai ita wuta, la yu'azzibu biha, ba a hukunci ko azaba da ita, illallah, sai dai Allah. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Al-hadithu rabi'u ashara, hadisi na 14. Fi fadlir rifqi, a cikin falalan sauƙi ko sauƙaƙawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha rafiqun, lallai Allah mai sauƙi ne, yuhibbur rifqa, yana son sauƙi ko sauƙaƙawa, fil amri kullihi, a cikin dukkan al'amura. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Da haka muka kawo ƙarshen darasin mu na yau, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.